Da farko dai, idan mutum, let's say kana da application da yawa, so kana so ka yi duplicating irin wannan application ɗin, ka ɗan caccanza wasu abubuwa yanda zai tashi ya baka wani application. Da farko dai za ka yi login a App Creator 24. Idan ka yi login, idan baka yi register ba, za ka yi register idan ka yi sabon yi ne, amma already idan kai ka riga ka yi register, login za ka yi. Idan ka yi login, sai ka zo ka nemo application ɗin da kake so ka yi duplicating ɗin shi. Let's say ina son in yi duplicating ɗin wannan expression stickers ɗin nan. So idan na tashi ga shi, idan na tashi ga wani cancel nan, so ba shi zan latsa ba, na kusa da shi ga wani farfari nan wurin. Wannan da na taɓa ɗin nan, so shi zan latsa. Ka wuce add free ɗin nan, ka wuce cancel ɗin, so wannan farin shi za ka latsa. Ga shi nan na latsa. So daga nan za a baka notification, zai fito daga sama. Za a ce, "This app will be duplicated. Are you sure?" Za ka sa OK. Idan ka sa OK, zai ɗauke ka ya kai ka cikin, ga dai shi nan yana loading. Bari mu bari ya gama loading. Network ɗin yau ba shi da kyau sosai. So har yanzu dai ya ƙi ya abin yau. Bari in yi reloading ɗin wannan ɗin in gani site ɗin gaba ɗaya. So za mu ga idan ya yi duplicating. Bari mu gani. Yauwa, kamar yadda kuka gani, gashi nan ya ce expression stickers copy. Kun gani? Gashi nan copy. So mutum idan kawai da ka tashi shiga za ka yi, ka je ka yi 'yan canje-canjen da za ka yi, 'yan dabare-dabaren da za ka yi. Misali, idan wasu za ka ɗan canza haka, kana iya canza sunan. Ka je general information, ka je name and icon. Idan ka je sai ka canza sunan. Gashi nan, sai in cire copy ɗin in sa, ina iya maida ta emoji expression sticker. So kun gani ko nan ma suna a ƙasa zan iya barin shi, wannan package name ɗin. Ina iya in canza shi app icon ɗin, ina iya in bar shi haka nan. Daga nan sai in sa save. Gashi nan zan yi saving. Idan na yi saving, zai sake generating wani APK ne. Idan kuma na latsa gudan ne mai AAB, zai sake generating APK and AAB. Daga nan mutum zai iya zuwa section ya je ya caccanza. Kuma kamar nan ina da section huɗu ga wannan sticker ɗin. So ina iya in cire ɗaya misali, ko kuma in latsa wannan pencil icon ɗin in yi editing, in cire wasu stickers ɗin. Ga su nan misali, kun ga wannan sticker ido kaɗai gare ta, so ina iya in yi deleting ɗinta. Wannan kuma ina iya in latsa pencil icon ɗin nan in yi editing, ina iya in sa description ɗin image ɗin, ko kuma in canza buɗe image ɗin by default ko by section haka da sauransu. Amma dai zan bar shi default, sai in sa OK. So daga nan ina iya in ƙara wasu stickers ɗin. Wannan new image, inda aka sa new image ɗin nan, in latsa shi, in je in ɗauko wata sticker in sanya. Amma yanzu ba zan sanya ba saboda already bani da su a cikin wayata. So daga nan zan sa save. To kun ga yayi saving. Daga nan kuma zan iya komawa design in canza color ɗin application ɗin. Mutum zai canza color, zai latsa color. Daga nan sama zai maida ta, kun ga custom yake, so zan bar shi custom ɗin. Idan ba custom yake ba, ka maida shi custom sannan. So daga nan sai mutum ya latsa wannan abun color ɗin, ya zaɓi color ɗin da yake so, ko kuma idan kana da hex code sai ka sanya ta, kai pasting ɗinta nan, kai editing. Gashi nan. Misali, ina iya canza in maida shi, gashi nan ma sama FF, okay, F ɗin biyu, D1 C1. Shi hex code, code ce ta kowace color, kowace color tana da code ɗinta. So in kana son exact color ɗin da ka gani ta yi maka, ka samu nemo hex code ɗinta kai saving. Ba za a rasa website ɗin da suke ɗaukar hex code na hoto ba. Misali, za ka iya zuwa Canva. Idan ka je Canva, ka ɗauki hoton da kake so, ka ɗau color ɗin shi, sai ka uploading ɗin hoton. Idan ka yi uploading, sai ka je wurin canza color, sai ka ɗauki ka copy ɗin hex code ɗin. So kun gani, mutum zai iya canza color, sannan mutum zai iya canza menu type. Kun gani menu type ɗin na wannan sticker ɗin. So gashi nan dai yanzu bai zo ba.
Yawa, na wannan sticker ɗin, kun ga na sa table menu ne. So ina iya in canza shi. Kuma color ɗin da na sa, background color FFD1C1, gashi na ya canza. Da fari ne. So ina iya kuma menu type ɗin in canza shi, in maida shi a slider menu wanda zai riƙa tahowa daga nan gefe in ka shafa haka. Ina iya in maida shi top menu. So yanzu dai zan bar shi table menu ɗin shi yanda yake. Zan yi nan ma zan iya in canza. So mutum dai zai iya changes gaba ɗaya ma sticker. Kana iya ka goge a section ɗin gaba ɗaya, ka canza wani section. Kana iya ka je, bari mu koma section ka gani. Ka je section. So idan mutum ya je section, kana iya ka ƙara sa create section, ko kuma kana iya ka goggoge wa'yancan. Bari in koma section ɗin ku gani, in goge wa'yancan ɗin. So kun ga na koma section. So in mutum zai goge, zai latsa wannan cancel ɗin ya goge. Kuma in zaka maida shi sama, ka latsa wannan arrow ɗin ya, kun ga zai maida ya koma email. Okay, email WhatsApp sticker ya koma shine number one, emoji ya koma shine number two. So ina iya in sauko shi ƙasa kuma wannan, in latsa shi ya sauko ƙasa, in ƙara latsa shi, kun ga ya number two ɗin, email WhatsApp sticker two, gashi nan ya dawo ƙasa. So idan mutum kai saving order ɗin, ka riga ka jera su kenan, ka gyaggyara su. Ko can a menu ɗin idan ka je ka installing sticker, haka zai yi. So idan na ƙara komawa section ɗin, misali ina so in ƙara wani section. To yau da yana da bai loading ba. Yauwa, ina son in ƙara wani section, zan sa create section ne in ƙara. Ko da section nawa kake so, za ka yi ta ƙarawa, za ka yi ta ƙarawa. To kuma ga abubuwan da zan iya creating nan wurin, ga su nan rubutu. Zan iya creating wannan QR scanner, zan iya creating game, in sa game a cikin sticker ɗin. Sannan zan iya creating forum inda wayanda suka install application ɗin za su zo su riƙa magana ko su comment ko su complain cewa ga, ko kuma su ƙara su suggesting cewa ga sticker da suke so ko category ɗin da suke so. Wannan na farkon web ne, zan iya ɗauko website in sanya a sticker ɗin daga wannan cikin section ɗin. Zan iya ɗauko audio haka, video haka da sauransu, ko product in ina so in sayar da product. Misali wannan video ɗin, idan na latsa ta, za in yi zooming ku gani. So kun ga idan mutum zai sa bidiyo misali, zan sa title, misali zan sa title ɗin channel ɗina, Matop Up. Aka ce direct TV ne, kun ga na ce no, ba TV ba ne ba. So nan zan sa URL ɗin channel ɗin, YouTube channel ɗina. Idan na sa shi, daga nan sai in je, kun ga an ce media player, shine aka ce default media player ko XO. So kana iya kai caccanza shi don ka ga meye bambancin su. Aka ce start in full screen, gashi nan no. First landscape irin ya kwanta, an ce no. Download buttons, an ce no. Ina iya sa download button in na so. Sannan ina iya sa showcast button in na so. Gashi nan aka ce the setting is an app global setting. Shine aka ce the icon section will be used to display video information. Gashi nan aka ce idan zan sa chat, bari in je YouTube channel in ɗauko link ɗin channel ɗina. Alhamdulillah, sorry. So kun ga channel ɗina nan wurin. So zan je channel ɗin or about, idan daga nan ƙasa ga link ɗin nan. Gashi nan zan yi copying. So na yi copying, zan koma, sorry. To kun ga saboda ban yi saving ba ya fita. In na koma section, na koma create section, na je video, na sa ma top up nan wurin. An ce direct TV ne, na ce no. Na sa link ɗin channel ɗina misali. Sannan gashi nan dai duka na abin na basu, sai in sa save. To tunda na sa saving, idan na yi downloading ɗin application ɗin, gashi nan download.
Ga application ɗin nan yana downloading. Kamar dai yadda kuka gani, gashi nan ya kusa gama downloading. Idan ya gama, sai mu installing ɗin shi a waya. To, gashi nan zan latsa in yi installing. Gashi nan yana scanning. Wannan notice ɗin saboda akwai ads a cikin shi application ɗin, shi ya sanya ya bani. Gashi nan na sa yes. So kun ga color ɗin da na canza na sa F, wannan FFC1 D1 D1C1 ɗin da na sa, ga color ɗin nan, wannan hex code ɗin. So idan mutum yana so ya samu hex code, ai na gaya muku yanda za ku yi. Cancel. Yawwa, kun gan su, ga stickers ɗin nan. So wannan shine ga sticker ta farko. Ga yana an ce, "To access this content, it is necessary to watch this video." A bidiyon mu ta baya ta ma wancan channel ɗin, akwai lokacin da na nuna muku yadda za ku sa ads a app ɗinku. So na yi muku maganar reward ads. To wannan shine reward ads. Idan akwai bidiyo, sai ya yi playing bidiyo sannan ya abin ya zo. Kun ga mutane, idan ka samu mutum 1000 yana amfani da application ɗinka, sannan kuma ana amfani da shi aƙalla so 100 times a rana, kun ga kenan za a buɗe wannan reward ads so 300 times idan ka sa section guda uku. To kun gani, ai ba ƙananan kuɗi mutum zai samu ba. Wannan ya tsaya loading, ya ƙi sauri ya buɗe. Ina ganin network ɗin yau ba shi da kyau sosai. MTN ɗin ma jau. So tun da ya ƙi buɗe, don kan bidiyon nan ta tsawo, bari in yi refreshing ɗin shi in sake buɗe shi mu ga. To yanzu bari in je wannan section ɗin da na yi na channel ɗin YouTube ɗina. Kuma ga YouTube channel ɗina ta fito a cikin application ɗin. So haka za ka iya ɗaukar link ɗin channel ɗin YouTube channel ɗinka ko ta wani, kana iya ka ce ma kana yi. Kun ga gashi nan an ce "Want to subscribe this?" Eh, na yi sign in. Ga videos nan. Kana iya ka maida ma wani channel ɗin shi application da ya tashi ya riƙa tura ma followers ɗin shi, da sun tashi ba sai sun je ta YouTube ba, sai su ɗauka. Idan kuma suna da sun je, in kun ga ba sai sun je ta YouTube, idan ma sun je wannan ɗin ta YouTube ɗin, ko kuma misali suna son su ɗauki su duba abin da mutum kawai ya sanya. Kun ga lafiya lau, da sun tashi latsawa za su ga videos ɗina nan duka, sannan ga playlist ɗina nan. To an ce "The channel have no playlist." Ni kuma na san akwai, amma ina ga private suke, sai na je na duba su. So kun gani, da idan mutum ya tashi zai yi viewing video, videos ɗinka kaɗai mutum zai kalla. Kun gani ko a nan ƙasa ma wannan bidiyon ita ma tawa ce again. So nan ga wasu nan an bada wannan, an kawo wata bidiyo. So amma dai mutum dai direct idan ya tashi zai je ya, ok, mutum da, sorry, mutum direct idan ya tashi zuwa zai ya duba channel ɗin da aka yi ma wannan application ɗin. Sai dai kawai in ya ga wasu videos kamar wannan da na gani ƙasa, mutum yana so ya kalla, sai ya kalla. So wannan shine yadda mutum zai yi editing, ya duplicating application, ya editing ɗin shi da sauransu.
Na gode da jimirin sauraro, amma kar ku manta ɗin dai a dai ƙara haƙuri da mu, a riƙa subscribing, comment, a yi liking bidiyon da kuma share. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai wani lokacin insha Allah.